Assalamu alaikum wa salatu wa Ni suna na Sagir Salihu. Ni ne makitan kamfanin Dawakin Tsakuwa. Na?
Wannan kamfani naku, za mu so mu ɗan ji menene wannan kamfani na Dawakin Tsakuwa?
To, kamfanin Dawakin Tsakuwa kamfani ne da yake siye da sayarwa na kayan sikirab, wanda ake nufi gwangwan. Don kamfaninmu mun fara gudanar da shi tun a shago da bai wuce ƙafa 5 ba zuwa 6. Tun muna siyan kwalba zuwa takalmin danƙo. So gaskiya at least a cikin sana'an nan, cikin yardar Ubangiji, za mu kai kamar shekara 30 zuwa 30 da wani abu. To, hanyar da muke bi gurin magance bara gurbi a cikin sana'o'in nan namu, muna bi ta ƙarƙashin dukkan wani wanda yake harkar gwangwan. Kusan a sama kowa ya san kowa. Ba zai yiwu baƙo ya ɗauko maka kaya ya ce ya kawo maka ka saya ba tare da wani wanda ka sani ba da zai kasance mishi garanto ba. Ya koma sabo, domin an fara yin recycling tun akan auduga ne. Tsummo kara na sakawa ana iya markaɗa su lokacin da auduga ta yi wahala, ya zamo ana markaɗa su ana yin sababbin riguna da shi, har aka gangaro kan roba, takalmi zuwa ƙarfe na gini.
To, kasancewarka a wannan kamfani, wani irin gudunmawa ko tsawon shekaru shi ne wannan kamfani?
Eh, maganar gaskiya, a duk lokacin da aka ce kamfani, kamfani ne, musamman wannan kamfanin namu, muna da lebura, aƙalla muna da lebura a branch ɗinmu guda biyu zai kai mutum 150 aƙalla zuwa 200 ma. In aka haɗa har da security da shauransu ma, za ka samu da mutum kamar 300 insha Allah.
To, dangantakar ku da shi Alhaji, ya kake ganin alaƙar ku da irin, duk da ka ci ga gudunmawa da yake ba matasa, ya kake kallon ire-iren su?
Ire-irensu zan iya cewa a cikin gwangwan su ne ƙashin bayan gwangwan, domin wala Allah da za ka ware mutum biyar zuwa shida ya zamo sana'ar, ya zamo su ce ko ba za su saya ba ko ba su da kuɗin da za su saya, to wala Allah ba za ka samu gudanawar kuɗi da al'amura a cikin sana'ar ba.
To, hasashenka, ya kake kallon wannan sana'a duba da yadda take tasiri yanzu?
Eh, sana'ar mu tana da tasiri sakamakon al'umma suna shiga abubuwa wanda zai musu sauƙi gurin samun abin da za su kai bakinsu, sakamakon inda rayuwa ta yi wahala.
Ya yanayin mu'amalar ku da ma'aikata?
Yanayin mu'amalarmu da ma'aikata, akwai wasu daga ciki da mu faɗa daga cikin wani abu daga cikin kamfaninmu, mun san dai mu gwargwadon hali muna tsarkake sana'ar mu, duk da mu sana'ar ma da diloli yawanci muke yi, domin ba da yara muke yi ba yawanci. Amma yaranmu da suke na ƙasa, don kamar ni yanzu ina da yara a state daban-daban, kayan ma asali kusan kaso 9 cikin 10 shigo da su ake cikin birnin Kano, ba a cikin Kanon ake ƙirƙirar su ba. Amma yaranmu suna samun matsala daga can zuwa can. Za ta iya faruwa yaro ne a unguwa zai iya zuwa ya ɗauki kayan mahaifansa ko na maƙotansa.
Kasuwa mun dawo Ƙofar Waika, a nan babban branch ɗinmu yake. Sannan akwai Ungogo, akwai Other State ma dai muna da branch. To, cikin tarihi dai wannan kamfani namu yana da cikakken tarihi cikin yardar Allah. Muna gabatar da harkoki irin na scrap wanda muna fita da su kamar Lagos, Kwatano, duk yanda dai ta kama. Amma yanzu mun fi mu'amalar mu ne a cikin gida. Address ɗinmu ga shi nan, Ƙofar Waika, Bayan makarantar Audu na Liti.